Littafi In Ba Ni kashi na ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bayan ya ɗauko milk ɗin ne ya koma ya ajiye kan center table, sannan ya ƙarisa wajen gadon ya ɗauko wani sachet ɗin magani, ya ɓallo ƙwaya biyu ya sa a cikin drinks ɗin nan. Sai da ya tabbatar ya narke ya tashi ya ɗauka ya fice daga ɗakin ya yi ɗakin Zainab. Tana zaune a inda ya barta, tana ganin shi jikinta ya fara rawa. A hankali ya ajiye drinks ɗin nan a ƙasan tebur, wai akan center table ɗin wuri, ya sa fuskan tausayi a fuskan shi. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. A halin yanzu ga mu cikin littafin In Ba Ne kashi na 35 kuma kashi na ƙarshe. Ya koma wurin wardrobe ya buɗe ya ciro wata doguwar rigar bacci mai kyau, inda ya dawo inda take. A hankali ya tsaya nesa da ita ya miƙa mata rigar ya ce, "Your cry is breaking my heart. Kin cika tsoro da yawa, Zainab. Relax, babu abin da zan miki, okay? Ga riganki ki saka, kar sanyi ya kama jikinki. Bara na juya ki sa." Karɓar rigan ta yi, duk ta dibirbirce tana kallon shi, kallon tsoro ne kawai. Ya juya ya rungume hannun shi yana murmushin keta. Hakan ya sa ta tashi da sauri ta sa riga yana kallo. Rigan ya mata mugun kyau a jiki. A hankali ba tare da ya juyo ba ya ce, "Kin gama?" "Mm," kawai ta ce. Ya juyo yana kallon yadda rigan ya bi jikinta, shape ɗin nan ya fito sosai na ko'ina a jikinta. Hannun shi ya sa ya riko hannunta a hankali, bin shi ta ya zaunar da ita a kan gadon, sai ɗarɗar take. Maganin nan da ya ɗauko ya sa a milk ɗin nan ne ya miƙa mata ya ce, "Take this, ko jikinki zai yi sanyi, zai relax, ki bacci. Babu abin da zan miki. Ni zan yi bacci a kan kafet, kin ji ko? Sha a hankali." Gyaɗa masa kai ta yi ta kai bakinta ta kurɓa, daɗi ta ji sosai. Hakan ya sa ta miƙa masa ya ce, "Naki ne, ki shanye ta duka. Milk ne, Vita Milk, and it's rich for the body. Yana da vitamin sosai a cikinsa." A zuciyar shi ya ce, sosai kuwa yana da vitamin, akwai vitamin S, wato vitamin sha'awa kenan. Ya yi miskilin murmushi. Kafawa ta yi a bakinta tana sha a hankali sai da ta shanye tas, ta ji daɗin shi ba kaɗan ba. Ya karɓi kwalban ya ajiye ce, "Kina jin fitsari ne?" Girgiza mai kai ta yi, hakan ya sa ce, "Okay, go and sleep. Kar ki damu, ba abin da yayanki zai miki." Kwanciya ta yi a tsorace. Komawa can ta yi ƙarshen gadon nan ta kwanta. Ya ɗauko bargo shi kuma ya lulluɓa mata, ya ɗauki filon gefen ta ya hurga a ƙasa ya kashe wutan ɗaki. Sai bin shi da kallo take cike da tsoro. Ya dawo ya kwanta ran shi fes tare da murmushi. Ya san kuwa lokaci na nan zuwa. Murya can ciki ya ce, "Na baki minti 15, za ki zo gare ni." A hankali ta sauke ajiyar zuciya, sai ajiyar zuciya take saukewa ya fi sau 10. Ganin kamar ya yi baccin shi ne, hakan ya sa ta yi shiru saboda yadda take jin motsin shi a ƙasan. Hakan ya sa ta rufe ido domin yin bacci. Kaɗan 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 take jin motsi. Bayan mintuna 15, an kai minti 20, ta fara jin maranta na wani irin motsininta, yana mata wani irin shocking, jikinta na mata wani irin wani yam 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 yam, tsigan jikinta na tashi ba kaɗan ba. Ta fara jin memorinta yana wani yanayi, yadda abin da yake mata da yadda ya shiga cikin hijabinta ɗazu yake sha mata nono kamar wani manyunwacin jariri, yana mata yawo a jikinta. Haka yasa ta fara wani irin yanayi, ta fara miƙa, ta fara matse ƙafafunta, yayin da ƙafanta ya ƙirjin, wayo Allah, a gabanta yake mata wani irin zut zut zut. Tana ji jikewa, ta jike sosai. Rintsa ido ta yi da ƙarfi saboda ba ta so ta tuno da yadda ya damƙe mata nononta, amma sai tunowa take. Haka zalika ji take kawai so take yanzu ma ya zo ya ƙara matsewa. To me yasa ɗazu bata ji daɗin abin ba sai yanzu? Wani irin juyi ta ƙara yi haɗi da miƙa. Hakan bai mata ba, take furub da ciki tana nishi saboda murɗa da cikinta yake yi. Ta sa wani ƙara. Wani irin mugun murmushi Abid ya yi. Kukan da ya ji tana yi a hankali ne sa miƙe da sauri haɗi da tumɓuke bobzin shi, ya ƙariso bakin gado cike da damuwa yake cewa, "Subhanallah baby, what is wrong again kuma? Why are you crying? Haba Zi baby." Ji ta yi muryar shi na mata wani irin yanayi da azaban daɗi. Da sauri ta ɗago daga gadon, jawo hannun shi ta yi haɗi da kamo shi, ta limshe ido ta ɗora a kan ƙirjinta. Da sauri ta ƙara da jawo ɗayan ma ta ɗora a kan ƙirjin nan nata.
Ji yayi kawai suna nan wani irin yanayi, kamar bai ji komai ba. Ya zauna a bakin gadon yana shafo ƙirjinta a hankali tamkar bayi yake bai ce, "Menene ke miki ciwo, matata?" Wani irin turo masa ƙirjinta ta yi tana nishi, ta kasa magana. Yanda ya ga ta hakan ne kuwa ya goga hannun shi akan ƙirjinta ne ya kusa ya zautar da ita. Janye hannun shi ya kamar bai gane me take nufi ba. Zai tashi daga gadon ne yake cewa, "Ina zuwa, bari in ɗauko waya na sai na kira doctor." Faɗowa jikin shi ta yi haɗi da ƙara jawo shi ta sa masa kuka. Kama hannun shi ta yi ta tura a rigar baccinta, ta kai hannunsa kan ƙirjinta, tana cusa fuska a ƙirjin shi kan wuyan shi, tana shakar ƙamshin da yake ƙara zautar da ita. A ruɗe ce, "Menene? Talk to me mana. Nonon naki ne ke miki ciwo?" Kin magana ta sai ƙara danna hannun shi da take a ƙirjinta, tana danna nonuwanta da kanta. Wani irin ƙara ta sa, "Wash Allah, ƙara in ka ƙara riƙewa, ka riƙe da ƙarfi." Da sauri ya wani irin murmushi mara sauti ya ce, "Na riƙe miki mai kenan?" Shiru tai tana ƙara cuso mishi ƙirjin nata. Dan jaye ya ce, "Wai buƙata na kike yi kenan ne ko kuma menene? Faɗa mini man, tell me. Kina da wani miji sama da ni ne? It is my duty domin na yi hakan ɗin. Kamar babu gobe, ni ɗin naki ne. It's my duty to shock you and play with you and ko ma me kike so zan miki zi, baby, faɗa min. Sha'awa ta kike ji ko kuma should I make love to you heartbeat?" Yadda ya magana ne ya ƙara tafiya da imaninta. Hakan ya sa ta ɗago kai ta kalle shi, duk da ba ganin idanun shi sosai take yi ba, sai jajayen lips ɗin shi da take ganin shining ɗinsu saboda shan su da yake ta yi. A hankali ya janye hannun shi daga rigarta, ya kama hannunta ya ɗora a kan maran shi kaɗan wadda ke yanayin cike da siyasa, sannan ya dubi fuskanta, ya kawo bakinta dab da nashi. Murya can ƙasa ya ce, "I'm going to fuck you, girl, worry not, okay? Don haka yanzu nan za a fara. Can take me. Kin dai ɗan nuna hakan ɗin, tunda dai a halin yanzu na san kina 23 ko?" Gyaɗa mai kai ta yi cike da rashin sanin me yake cewa. Ta cafko abin nashi ta fara shafo ƙasan maran shi da hannunta. A ruɗe kawai take. Tuntuɓe ta yi da babban abin nashi da yake ta wutsil-wutsil a iska. Duk da tana cikin tsananin sha'awa, sai da ta ji girman abin ya mata yawa. Tsoro ne ya ɗan shige ta, ta ja hannunta baya a hankali, ta fisge bakinta daga nashi, daga shan da yake. Ya kai hannun shi ya ɗora a kan ƙirjinta, ya ja wani irin nishi. Murya can ƙasa ya ce, "Kina min ki min wasa man da ita. In kina so ne ma na yi miki abin da kike so." Da sauri kuwa jikinta na bari, ta mai da hannunta ta kamo da ƙarfi ta fara murzawa. Shi ɗin ma wani irin ajiyar zuciya ya haɗe da ƙara tattare dogon rigan baccinta ya yi sama da ita. Hakan bai mishi ba, kawai cire ta ya jefar a ƙasan gadon ɗin, sannan ya taso da sauri za ta biyo shi, ya mai da ita ya zaunar da ita, ya hauro kan gadon, tun daga goshinta ya fara yi mata kiss yana saukowa har zuwa ƙasa. Daidai lokacin da ya zo kuwa, Zainab wani irin nishi take, maranta ya cika fam, ya yi wani irin tauri, sai zubar da ruwa take yi bul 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 bul. To wannan takaitacce kenan cikin littafin In Ba Ni, kashi na 35 kuma kashi na ƙarshe. Sai abu take yi wani bul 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 bul. A hankali ya buɗe ƙafafuwanta cikin wani irin salo da ƙwarewa, ya ɗoro bakin shi a wurin da ya ji yana mishi wani irin yanayi. Wani irin ƙamshi ne ya ji sosai na tashi. Zainab ihu ta fara haɗe da ɗora hannunta duka biyu a kan shi, tana ƙara danna shi a wurin ɗin. Tana ƙara danna shi sosai tare da miƙo masa gaban nata sosai da sosai, yake zuƙo mata abin da ta ji yana ya tsaya mata a mara, yana mata shocking a wannan wurin. A hankali ya sa harshen shi ya fara lashewa, yana zuƙowa, yana zuƙowa, yana zuƙowa. Ya sa yatsan shi yana shafo wannan wurin duka, yana nazarin ya aka yi, how tight she was. Rawa ƙafafuwanta suka fara, sai nishi take yi, nishi take wadda ne kai oho, ban san ta yadda zan kasance zan muku bayanin ba. Nishi take sosai. A hankali ya ci gaba da zuƙo mata abin down there a ƙasanta. Kana ganin yadda take bankarewa da yadda yake yi kuwa, ka san gwani ne sosai a wannan ɓangaren. Zainab ta haukace sosai, bata taɓa sanin akwai wani masifaffen daɗi Irin wannan da take ji a yanzu a rayuwa ba. Wani irin nishi take, "A wash, a wash, wayyo Allah na, Papa, please kar ka daina, zan mutu Papa, wayyo daɗi, wayyo kaka zai cinye ni." Ganin yadda ya juyar mata da ƙwaƙwalwa ne yasa ya fara using da abubuwan da ya kamata. Ganin yadda ta birkice, ya juyar mata da ƙwaƙwalwa ne yasa ya fara using na tips da his nashi nose da kuma harshe da lips ɗin shi. Ya ci gaba da ya galgala wannan wurin kamar mota na reverse, gaba da baya, yana shiga da fita, yana komai wurin. Wani irin ƙanƙame kanshi ta yi gam, idanuwanta na juyawa sama kamar mai shirin passing out. Ta kasa magana sai wani irin nishi da take tamkar mai farfadiya. Maranta kuwa sai ƙara turewa yake kamar zai fashe. Ganin daɗin na shirin sa ta ta suma ne yasa ya ɗago kawai ya hauro kanta, ya cafko nononta. Ya fara wasa da shi, yana wasa da shi, yana wasa da ɗayan. Hakan ya sa ta manta da duniyar da take ciki, sai surutu take, "Papa, Papa, daɗi, wayyo Allah na, monita na shiga uku, nonuwa na, please kar ka daina." A hankali ya fara karanto addu'ar saduwa da iyali yana ƙoƙarin shiganta. Haka zalika kuma hannunsa ɗaya na kan nononta. Ƙafafuwanta ya buɗe a hankali, duk da dai bata ankare da abin da ke faruwa ba, bata sani ba, don bata san ma duniyar da take ciki ba baki ɗaya. Kamo abin nashi yayi domin ya shige ta, ya fara ƙoƙarin dannawa da ƙarfin bala'i zai shiga, don a mugun buƙace yake. Ihu ta yi sosai, wadda hakan ya sa ya wani irin zuƙo kan nononta, yana ɗan tattaune su kaɗan kaɗan haɗi da cizewa. Cike da rashin sanin me take cewa ta ci gaba da cewa, "Papa, masifar daɗi nake ji da kuma zafi, ban son bafi." A hankali ya sake ƙirjinta, ya kamo fuskanta, cikin wata irin murya mai cike da tsantsar so da ƙauna ya ce, "Zainab ɗina." Wani irin runguma ta yi mishi don ba ta so ya tashi daga jikinta. Tamkar za ta yi kuka take cewa, "Please kar ka tafi ka bar ni, please kar ka tafi ka bar ni, ka ci gaba, ka ji, ka ci gaba, ka ji na." Kiss ya mata a kumatu ya ce, "Okay, kiss me and" Kai, astagfirullah Allah. Kiss ɗin shi kawai ta yi da sauri, ta ko bakin shi ta fara kissing ɗin shi, wadda ita kanta bata san ta iya kiss haka ba a rayuwarta. Aiko ta yi abin ba kaɗan ba. Haka ta ci gaba da juya shi da sarrafa shi yadda ya kamata. Ta ci gaba da sarrafa shi tsakanin ƙafafuwanta da hannunta. Ta daddage ta bashi abin da ya kamata. "Oh my Lord of mercy, this girl is hot." Ya yi magana a ruɗe, inda ƙara tafko lips ɗin shi da ta yi da sauri ne take sparking nashi. Wani irin ihu shi ɗin ma ya haɗi da kiran mamin shi, yana ɗaura hannun shi duka biyu kan ƙirjinta. Damƙo nonuwanta nan yayi da ƙarfi, yana ƙara danna abin nan nashi a ciki for the second time. Zafin da ta ji ne yasa ta sake bakin shi ta yi ihu. Ya riko lips ɗin nan nata gam, ya fara kissing ɗinta kamar zai haɗiye bakinta baki ɗaya, yana murza ƙirjinta haɗi da ƙara dagewa sai ya shige da ƙarfin tsiya. Fashewa da kuka sosai ta yi, inda ta fara ƙoƙarin ture shi saboda zafin da ya fara ziyartar ƙasanta har kanta. Gashi babu halin kuka, bakinta na toshe. Wani irin tagwayen nishi ta sauke, duk da daɗin da take ji ya soma wuce misali. A haukace ya fara ƙoƙarin ƙara wucewa ciki sakamakon ya fara shiga. Wani irin ture shi ta yi da ƙarfi haɗi da sake kuka. Ta tashi za ta gudu, ya fisgo ta ya danne ta da kyau ta yadda ko motsi ta gagara. Ya daddage ya buɗe ƙafafuwanta, ya fara shi shifting ɗin kanshi ciki. Ko tausayin kukan da take baya ji. A taƙaice za mu ma iya cewa bai san ma tana kukan ba sai da ya shige ciki tukunna gaba ɗaya ya sake fitsarin daɗi, domin ji yake kamar zai mutu saboda daɗi. Gyara ƙafafuwan nan nata ya ƙara buɗe su da kyau, ya shiga ramin ɗin da kyau kamar ya samu banesa, domin tuni duk wani maganin sha'awar da yake sha.
Wayo Allah! Duk wani maganin sha'awan nan kuwa ya sake Zainab, babu abin da take zai sai zafi, ko motsi ba ta iyawa saboda yadda ya riƙe ta gam yana ta sukurkudanta ta ƙasanta. Aha, zan mutu, zan mutu, zan mutu, zaki kashe ni da daɗi. Wayyo Allah na, ah, ah, kai, astaghfirullah. To wai ma ya zan yi ne? Labarin nan haka yake tun farkon shi, idan da zan bayyana muku abin da yake cikin shi da ba haka ba. So don haka ai haƙuri kawai da abin da ya zo, babu yadda za a yi ne. Wali, Umma jaga-jaga, Wali, ku zo ku taimake ni, ku zo ku taimake ni, zai za ta kashe ni, zai bala'i ne. Ya kira sunayen ƙawayen shi maza da mata da suka yi school a UK tare. Tashi daga kanta yayi a haukace, ganin yana shirin zubarwa ne canza position, ya juya ta ya fara sussukanta ta baya. Zainab ji ta yi kamar za ta suma, tun tana kuka tana roƙon shi babu ƙaƙƙautawa akan ya barta ta huta. Shiru, sai juya ta da yake ta yi kawai, ya juya ta ta nan, ya juya ta ta can, ya canza wannan salon, ya canza wancan salon. Can ya wani irin mugun ƙanƙame ta haɗi da danna mata abin tamkar zai karya ta. Yana jijjiga ta haɗi da sake mata wani uban ƙara, inda ya samu ya zubar, ya kwanta ya rungume ta gam, yana jin yadda hawa yake gangarowa jikin shi daga jikinta. A hakan ko ya kwanta tsawon wani lokaci kafin can ya fara jin kiran sallar asuba, inda ya kwantar da ita ya tashi ya yi wanka, ya haɗa ruwan zafi ya kunna, ya fito kunna wutan ɗaki, ya ga yadda idonta suka kumbura num lum. Murmushi kawai ya ƙariso ya ja bargon ya ɗauke ta, yana kallon gadon ɗin. No need ma a ce sai an yi wani waye, domin babu jini a kai. Dama tun a school ya yi karatun haka, ya san ba duk budurwa ba ce idan aka shige ta jini zai fito wai a first time ko wai a first night. Ƙarya ne, ba duk budurwa ba ne jini ke fitowa a first night. Sa ta yi a ruwan zafi, haka ya sa ta buɗe ido haɗi da fashe masa da wani marayan kuka. Ya rungume ta cike da so yake cewa, "I'm so sorry, baby na, please, it's not my laifi na, ba laifi na ba ne. Wannan weapon ɗin nawa ne in between my ƙafafu ya miki haka, but not to worry, yau da daddare zaki ba ta hukunci." Ko kallon shi ta kasa saboda kunyan shi da take ji. Da taimakon shi ta yi wankan tsarki, ya fito da ita, ya shirya ta, ya bata tea mai kauri da magani ta sha, ya sa jallabiyan shi, shi kuma ya tafi masallaci bayan ya kwantar da ita. Sai ƙarfe 8 ya dawo gida bayan ya gama waya da Adil, ya tambaye shi jikin Hamida, inda ya shaida mishi gashi nan ma za a sallame su, za su dawo gida. Akan darduma ya ganta tana bacci, inda ya je ya haɗa mata ruwan zafi cikin baccinta, ya ɗaga ta ya bayi da ita. A ruwan nan ne da ya saka ta ya sa ta buɗe ido tana ƙoƙarin tashi, ya riƙe ta ya ce, "Kin san dai yanzu nan za a cika gidan nan da ‘yan uwa ko? Ki tsaya, let me help you, okay baby?" Saukar da kanta ƙasa ta tana ji tana gani, ya kwaɓe ta, ya sa ta ya dumulmula ta a ruwa, ya tsotsi nan ya tsotsi can, wai a hakan wanka yake mata. Duk ya gama jagwalgwala ta can sai kuka da ta fara masa. Duk da kukan da take bai daina ba. Sallamar da suka ji ne na mutane sa ya cire ta daga ruwan, ya naɗo ta ya fito da ita yana dariya. Wani dogo riga ya ciro ya bata ya sa mata, sannan ya ɗauko hijabi ya sa mata domin gashinta a jike yake kuma ya kwakwanta. Ya tsugunna a gabanta ya kama hannunta yana kallon fuskanta a hankali ya ce, "I love you, I love you, Zainab. An jima da daddare in na dawo zan lallashe ki da kyau sai na ƙara. Yanzu dai baƙin nan ne suka mini fuck up. Wai waye ma ya kawo mana wannan abin ne? Kuma waye ma ya kawo wannan al'adan wai zuwa gidan amarya da safe ne haka dan Allah ranar da aka kawo ta? Wallahi duk assalamu alaikum, ko dai angon bai fita ba ne har yanzu?" Ya ji maganganun mata ba kaɗan ba. Kise mata a kumatu da sauri ya ce, "Bye bye, sai da safe, be safe, okay?" Falo ya shigo, ya shige kicin, ya bi ta ƙofar baya wadda yake cikin kicin ya fice kamar mara gaskiya, yana takaicin zuwan mutanen nan da suka takura masa. Zainab kuwa a ranar ta ga abin kunya, babu wadda zai ganta bai gane cewa an yi wani abu ba. Ƙawayenta sai dariya suke mata, domin dama ita har da ita ake zuwa gidan ƙawaye a yi dariya in an kai amarya wata ƙawarsu washe gari.
Ranar da ango ya shiga za a zo a ga ko tafiya ya canza ko bai canza ba. To gashi Zainab dai Allah ya kama ta a daren ranar da aka kai ta, sai da Abidi ya mata kace-kace daga da zai ɗin. Kunya kamar za ta binne kanta a ƙasa ta huta. Ganin iskancin ƙawayen nata yayi yawa ne yasa Anti Lami ta kaɗa su ta ce, "Duk ku tashi ku tafi." Murmushi kawai ta yi ganin yadda Zainab take wani yanayi. Zainab mai shegen tsiwa da masifa da faɗa, wai duk ta bi ta zama wani tsatsiya. Eh, lallai yarinya an ji maza. Wannan takaitacce kenan cikin littafin mu mai taken In Ba Ni, kashi na 35 kuma kashi na ƙarshe. Wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Samira da ke garin Kano mai kayan daɗi, Aisha Muhammad Maman Abdulshukur ta rubuto. Sosai da sosai rayuwa ta yi kyau. Bayan wata 4, cikin Hamida ya girma sosai ya fito, domin a halin yanzu ya kai wata 6. Ta ƙara kyau, ta ƙara ƙiba, ba ƙaramin kula da tattali take samu daga gun Adil ba. Ko abu za ta ɗauka sai dai ya zaunar da ita ya ɗauko mata. Soyayya suke ci ba na wasa ba. Cikin nan ya sa mata wani mugun jaraba. Hakan ya yi wa Adil mugun daɗi domin yana samu yana zunguranta yadda ya kamata. Ta san Adil, ta san halin shi, duk wani abun da zai ɓata mashi rai tana kiyayewa. An ce tsakanin harshe da haƙori ma ana samun matsala, balle su ma. To sai dai ko sun samu matsalan, nan da nan suke magance shi tsakaninsu, su manta kamar ba a yi ba. Adil baya da riko, haka ita ma haka. Wannan yasa ba su da matsala. Rayuwa dai ta gaji haka. Shi dai a rayuwa baya so ya ji za ta fita ko nan da can. Koyaushe kawai tana killace a cikin gidan shi kuma a ɗakin shi. Duk inda za ta fita sau 100 ya dawo, duk inda zai fita kai. Idan ya dawo ya ganta a gida, shi kenan ta masa wannan murmushi mai sanyaya rai ɗin, ta gama komai. Abid ma da Zainab da shi a halin yanzu tana ɗauke da ciki ɗan ƙarami a jikinta. Cikin soyayya mai matuƙar ƙarfi ya ƙullu tsakaninsu tuntuni ya manta da zancen Hamida, ya san Allah ne ya musanya masa da Zainab. Zainab is everything to him, har ma ta fi. Yarinyar tana da hankali, ga iya tattali da kula da miji, ga ta da juriya, ba ta da damuwa. Tana da juriya da dauriya, ba ta taɓa nuna mishi ta gaji da buƙatan shi ba duk lokacin da ya zo mata da shi. Wani irin mugun shiri da so da ƙauna suke yi, sun haɗa kansu cike da so da ƙauna, ba ka jin kansu, a yayin da sai albarka kamfanin suke ƙarawa, sai buɗe wasu sana'o'i suke sosai, kuma alhamdulillah suna samun riba ba na wasa ba. Washe gari rayuwa ta kasance musu a haka. Bayan wasu watanni, wani shegin ciwon baya ya tada Hamida. Da misalin ƙarfe 2 na dare tana cikin bacci. Motsin da ta yi ne za ta tashi ya tada Adil, da sauri ya kunna wuta ya ce, "Kin shanye ruwanki ne sarauniya, na ɗauko miki wani?" Ya tambaye ta yana goge idanun shi don ya san tana shan ruwa da daddare sosai. Ganin yadda take cije baki ne yasa ya ce, "Subhanallah sarauniya ta, menene? Bayana naƙuda ce ko haihuwa ne? My boy or girl is coming today, alhamdulillah." Ya wani irin jumping ya diro daga gadon, jallabiya ya sa ya zura wani dogon riga ya sa mata ita ma, ya ɗauki kin motarta, ya ɗauke ta ya kai ta mota. A gurguje ya ɗauki jakar bebinta sai mota. Asibiti ya tafi da ita ba tare da ya tada kowa daga gidan ba, hatta Abid da Zainab, don ya san suna bacci. Ita ma Zainab ba lafiya ta cika ba, laulayi ne ya sa ta a gaba. Tana zuwa asibiti aka ce a kai ta labor room. Nan ya fara sintiri a bakin ƙofa yana mata addu'a. Bata daɗe a naƙuda ba Allah ya kawo mata haihuwa mai sauƙi. Awa 2 ta yi ta santalo tagwayen ‘ya'yanta mataye guda biyu masu kama da ubansu. Bayan an shirya yaran ne sannan aka gyara maman ma aka fitar da yaran domin su gaisa da babansu. Ganin ‘yan biyu ne mata ya sa Adil ya fara kuka. Kuka yake ba kaɗan ba, ya kasa tsaida da hawayen shi ganin yaran nan, yaran cikin shi, yaran da Allah ya albarkace shi da su, yaran da Allah ya ba shi kyauta.
Alhamdulillah, godiya ya ƙara ga Allah, ya rungume yaran nan yana musu kiss a goshi. Ya ɗago kai ya kalli nurse ɗin ya ce, "Yaya matata take?" Murmushi nurse ɗin ta ce, "Tana nan lafiya, she is fine, you will see her soon." Godiya ya dinga yi wa Allah. Bayan an karɓi yaran ne cikin jin daɗi suka yi ciki da su inda Abid ya fara kira ya faɗawa. Zainab na ji har da wani uban tsallenta ta rungume Abid, inda ya kira su Mami, ya kira Anti Lami, sannan ya sanar musu. Bayan ya haka ne Anti Lami ne ta faɗa wasu mama, murna ba kaɗan ba. Asuban fari asibiti ya fara taruwa da ƴan uwan Adil da ƴan uwanta. Adil ya kasa daina kallon Hamida, so yake kawai ya rungume ta ya ji ɗuminta, amma mutane suna ciki a ɗakin. Da misalin ƙarfe 1 aka sallame su aka yi gida. Bayan sati ɗaya an yi suna, yara sun ci sunan Hassana da Husaina, ana kiransu da Amana da Amuna. Daga nan aka ja mugun daga kafin Adil ya yadda a tafi da matarsa gida a matsayin wankan gida. Nan ma sai da babba ya shiga zancen aka mishi kaca-kaca sannan ya haƙura, ba dan ya so ba, saboda dai kawai dole ne sai ya haƙuran ɗin. Bayan wasu watanni Faruk ma ya dawo ya yi aure, inda ya samu matar shi kyakkyawa Zainab. Ita ma ta zo lokaci ya yi ta haifi ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da uban shi Abid Sak. An yi murna ba kaɗan ba, rayuwa ta kasance musu cikin farin ciki da godiyan Allah, wadda kuma duka duka nan nake cewar alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari mai taken In Bani, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad, Maman Abdulshukur, Hajiya Samira, 'yar mutan Kano mai kayan daɗi, ta ɗauki nauyin kawo muku shi a madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza. Ni Ɗan Hamza da na karanto nake ce muku huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba mai suna Duniya Biyu, tare da kuma Sadaukin Burhan. Waɗannan su ne labaran da da yardan Allah za su zo gare ku ba da jimawa ba: Sadaukin Burhan da kuma Duniya Biyu. A huta lafiya. Fata na darasin da ke ciki ya wa'azantar, ya ilmantar, ya nishaɗantar, kana ya faɗakar kuma. Allah ya sa mu dace. Kurakuran da ke ciki kuma Ubangiji ya yafe mana su. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.